إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci na ranar Talata, kuma a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a da ke nan unguwar Jambulo Gate na biyu. Mun taru domin ci gaba da karatu cikin littafin Alfiqhul Muyassar, wanda wani kwamiti na malamai daga ƙasar Saudiya, Allah ya saka musu da alkhairi, suka rubuta. Yau muna 22 kenan ga watan Almuharram, watan Musulunci, shekara ta 1443, kuma shi daidai da yau 31 ga watan 8, watan Bature, shekara ta 2021. Insha Allah ta'ala za mu tashi shafi na 180 daidai. Muna nan cikin babul itikaf, wato babun da zai mana bayani ko yake mana bayani game da itikafi. Insha Allah za mu tashi almas'alatu thalitha, mas'ala ta uku, shine zamanul itikafi wa mustahabbatuhu wa ma yubahu lil mu'takif. Wato za mu ji zamanin da ake yi, wato lokacin da ake yin itikafi, sannan abubuwan da ake so mai itikafi ya yi, sannan kuma da abubuwan da ya halatta mai itikafi ya yi. Duk wannan babin zai yi wannan magana. Abu na farko, zamanul itikafi wa waqtuhu, zamanin da ake yin itikafi da lokacinsa. Al-mukthu fil masjid miqdaran min az-zamani huwa rukunul itikaf. Wato zama a masallaci gwargwadon wani zamani ko wani lokaci, to shi ma rukuni ne daga cikin rukunin itikafi. Falau lam yaqa'il mukthu fil masjid lam yanaqid al-i'tikaf. Idan ba a samu zama a cikin masallaci ba, to ba za a ƙirga wannan ibadar da aka yi a matsayin itikafi ba. Wa fi aqalli muddati al-i'tikaf khilafun bain ahli al-ilmi. Wajen abin da ya shafi mafi ƙanƙantar lokacin da za a zauna a masallaci kuma a kira wannan zaman da cewa itikafi ne, to akwai saɓani tsakanin malamai. Wasahihu insha Allah ta'ala, zancen da yake mafi inganci in Allah ya so, anna waqtal itikaf laysa li aqallihi haddun. Lokacin yin itikafi ba shi da iyaka wajen ƙanƙantarsa. Fa yasihhu al-i'tikafu miqdarun min az-zaman. Da haka itikafi zai iya inganta ko yaya aka yi gwargwadon wani ɗan lokaci aka zauna a masallaci. Wa in ƙalla, ko da ya karanta kaɗan ne aka zauna. Illa annal afdala, sai dai abin da ya fi falala, Allah ya ƙilla itikafu an yawmin aw layla, kada itikafi ya ƙasa da yini ɗaya ko dare ɗaya. An gane ko? Shine abin da ya fi. In sun samu ne a ce tun daga huduwar alfijir mutum yana masallaci yana itikafi, da rana ta faɗi shi kenan ya tafiyarsa, ko da rana ta faɗi ya zauna ya itikafin zuwa gari ya waye ko zuwa alfijir ya keto. To wannan shine abin da ya fi a ƙanƙantar itikafi. An gane ko? Amma idan da mutum zai shiga masallaci awa ɗaya, minti 30 da niyyar itikafi, kuma ya lizimci ibadoji, To malamai suka ce suna ganin itikafi yayi, domin shari'a bata ƙayyade mafi ƙanƙantar tasa ba. An gane ko? Li'annahu lam yunqal 'an annabi sallallahu alaihi wasallam, domin ba a rawaito ba daga annabi sallallahu alaihi wasallam, wala an ahadin min ashabihi, ba a rawaito daga wani cikin sahabbansa ba, al-i'tikafu fi ma duna zalika, cewa za a iya yin itikafi ƙasa da wannan yinin ko kwana ko a kwana da daddare. Wa afdalu awqatil i'tikaf al-ashr al-awakhir min Ramadan. To amma mafi falala daga cikin lokacin da ya kamata a yi itikafi shine kwanaki 10 na ƙarshen Ramadana. Li hadithi Aisha radiyallahu anha sabiq, saboda hadithin na Aisha, Allah ya kare da gare ta, wanda ya riga ya gabata, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana ya'takifu al-ashr al-awakhir min Ramadan. Lalle annabi, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ya kasance yana yin itikafi a goman ƙarshe na Ramadana hatta tawaffahu Allah, har Ubangiji ta'ala ya karɓi rayuwarsa. Duk goman ƙarshe, duk shekara, manzo Allah sai ya yi itikafi. Hadisi muttafaqun alayhi. Fa in itakafa fi ghairi hadha alwaqt, amma idan da musulmi zai yi itikafi ba a waɗannan 10 na ƙarshen Ramadana ba, jaza zalika, ya halatta, lakinnahu khilaful aula wal afdal, sai dai ya yi itikafi a saɓanin abin da ya fi dacewa da kuma falala. Idan za a iya itikafi a farkon Ramadana ko a tsakiya, an gane ko, za a iya yi a ƙarshe, amma yi a ƙarshe shi ne ya fi falala, shi ya fi dacewa. Wa man nawa itikafa al-ashr al-awakhir min Ramadan, duk wanda ya niyyar itikafin goman ƙarshe na Ramadana, sallal fajra min sabihati al-yawm, to sai ya salla asuba asbahin wannan yinin da zai je itikafin. Misali, kayi niyyar zaka itikafi gobe, an gane ko? To gobe yadda za ka yi a daren nan, ka je masallacin da za ka yi itikafin, ko kuma ka bari sai lokacin asuba sai ka taho ka yi sallar asuba a wannan masallacin. Min sabihatil yawmil hadi wa ishiri wal ishirina, wato a wayewar garin 21 ga watan Ramadana, fil masjid alladhi yanwi al-i'tikaf fihi, a masallacin da ya niyyar zai yi itikafi. Misali, nan masallacin ne kaso zaka yi itikafin goma ƙarshe na Ramadana, to asbahin 21 ga watan Ramadana to maka a nan masallaci ya zama ka bi liman an yi sallah tare da kai. Thumma yadkhulu fi i'tikafihi, to daga nan kuma sai mutum ya shiga cikin itikafinsa. Wa yantahi bi ghurubi shams. Kaga nan an bayyana lokacin da ake shiga, kenan an fi so a shiga itikafi da asuba, shine abin da yake, an gane ko? Wa yantahi bi ghurubi shamsi akhir yawmin min Ramadana, sannan kuma yana karewa ga mutumin da kenan ya so yayi goman ƙarshe na Ramadana, to itikafinsa zai kare ne da zarar rana ta faɗi a ranar ƙarshe na watan Ramadana. Misali, a ce yau 29 ga Ramadana, rana ta faɗi, to kana nan a masallaci aka ji labarin an ga wata, to shi kenan itikafin ka lokacinsa ya ƙare, an gane ko? Ko yau an tashi ma da azumi na 30, yau ne 30 cif, to da zarar magariba ta yi, to lokacin itikafi ya zo ƙarshe. To wannan shine, kaga lokacinsa yana ƙarewa da zarar rana ta faɗi, yana farawa da asuba, shine abin da ya fi. Wato waɗannan lokutan su ne wajen shiga ɗin da asuba shi ya fi. Amma inda mutum zai shiga itikafi da rana, sai da safe ko gari ya waye, ko da rana ko da yamma sannan ya tafi itikafi, to itikafinsa ya yi. Amma zuwa da asuba ɗin, ka yi asuba a masallacin da za ka yi itikafin, wannan shi ya fi. To haka ma kuma fita da zarar rana ta faɗi na yinin ƙarshe na Ramadana, idan mutum yana yin itikafin goman ƙarshe ɗin ne, to shi kenan itikafi ya gama. Yanzu abin da ya rage masa ba sai lalle ya sake kwana a masallaci ba. Na akwai wanda sai ya kwana a masallacin da ya yi itikafi ana gobe sallah.
Kuma da safe ga jakarsa da ya wato ya sati a masallaci yana itikafi da kaya da komai da kaya ruku-ruku zai wuce masallacin idi. Wannan malamai suka ce ba shine abin da ya fi ba. Kamata ya da zarar an yi magariba ko aka ji labarin wata ko yau 30 ga Ramadana, to kowa ya tafi gida, sai ya je gida ya kwana a gida, gobe ya tashi daga gida ya yi shirin zuwa masallacin idi. Wannan shine abin da ya fi, an gane ko? Amma zuwa masallacin idi da jaka ruku-ruku, wannan sai iya jawowa shedan ma ya wato yaudari mutum. Saboda da mutane sun ga mutum da jakunkuna sai a ce wannan ai daga itikafi yake, ka ai su wani manya ne, ba dama ne. To daga nan sai shedan ya sa maka girman kai ko ya jefa maka riya ko wani abu makamancin wannan. Abu na biyu, mustahabbatuhu, abubuwan da ake so mustahabbai ne ga itikafi. Wal itikafu ibadatun, shi itikafi ibada ce, yakhlu fiha al-abdu bi khaliqihi. A cikin bautar itikafi bawa yakan kadaita tsakaninsa da ubangijinsa. In kana itikafi kaman ka keɓe ne kai da Allah kuna ganawa. Wa yaqta'u al-ala'iqa amma siwahu, kana yanke dukkan waɗansu alaƙoƙi tsakaninka da wani wanda ba Allah ba. Da ga mutum shiga itikafi ba ruwansa da matarsa, da 'ya'yansa, malamansa, abokansa, kwastomominsa, wajen aikinsa da sauran duk wani abu da da yake ta zirga-zirga tsakanin shi da su a rayuwar duniya. To yanzu duk ya watsar da su, yanzu ya dawo kawai sai bautar Allah. Fa yustahabbu lil mu'takif an yatafarraga lil ibada. To tunda yanzu ka yanke ka rabu da duniya, yanzu ka fuskanci Allah, to an so ga mai itikafi ya wato ya kadaita da yin bauta da fa yukthiru min as-salah, ya yawaita sallah, kai ta yawan salloli bayan na farilla kuma kai ta nafilfili, wa dhikri da ambatan Allah, wa du'a'i da addu'a, wa qira'atul qur'ani da karatun alqur'ani, wa taubati da tuba, wal istighfari da neman gafara, wa nahwi dalika da waɗansu abubuwa makamancin irin waɗannan, min at-ta'at, na daga ayyukan da'a, allati tuqarribuhu ila Allah ta'ala, wanda za su kusantar da bawa zuwa ga Allah. To irin wannan abubuwan ake so a dinga. An gane ko? Da haka mai itikafi abin da ake so a gan shi, in dai ba wata buƙata yake irin ta dan adam ba, kamar ai kaga dole ya bacci, dole ya tsaya ya ci abinci, ko ya shiga ban daki, bawali, bayan gari, wanka da sauransu. To in dai ba irin wannan ba, to ya zama yana cikin waɗannan abubuwa da aka faɗa. Ko dai yana yin nafilfili in lokacin da ya halatta a yi nafilfili ne, ko yana ambatan Allah, ya ta zikiri iri-iri ga sunan, da mutlaqi da muqayyadi, wato da zikirin da aka ƙayyade da wanda ma ba a ƙayyade ba, ya ta yi addu'a, ya ta roƙon Allah, yana gaya wa Allah bukatu, sannan kuma yawan karatun Alƙur'ani, sannan ga tuba da istighfari da salati ga Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama da sauran ayyuka nagartattu. Wannan shine abin da ake so mai itikafi ya shagalta da su. Dan kun ga ana samun matsala. Yanzu wani za ka ga ya shiga itikafi, yanzu da ake yayin social media ɗin nan, da kuma wani sai ka ga ya buɗe Facebook ɗinsa ko Twitter ɗinsa ko WhatsApp ko dukkan wani kafar sadarwa, ya shiga nan ya fita nan, ya yi ta kalle-kalle da karance-karancen abubuwan da za ka ga cewa su ba ibada ba ne. An gane ko? Gaskiya wannan baya cikin ladabi, baya cikin abubuwan da ake so mai itikafi ya zama yana yi. Wani ma za ka ga har da rediyonsa, da zarar lokacin BBC ya yi, ya zare area ya saurari BBC Hausa, in ya gama ya tafi VOA, in ya gama ya tafi Faransa, sannan ya dawo inda ranka ya dawo ina ne, haka zai ta yi yana sauraron wannan. To kaga wannan kenan ba ibada ya je ba. Duk wani abubuwan sai ka hakura da su, sai ya zama kawai sai abin da ya shafi bauta ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wani kuma za ka ga yan itikafin ne sai su da'ira ko su group shi da abokai ai ta fira, musamman firar siyasa, ai an yi kaza, ai shugaban ƙasa ya yi kaza, gwamna ya yi kaza, an kai hari guri kaza, a su ta irin wannan maganganu na labaran duniya. To kaga wannan shi ma bai kamata ba, irin wannan zai iya rusa wa mutum itikafinsa.
Da haka sai ya zama waɗannan abubuwan su za ka shagalta da su. In ka gaji sai ka huta, amma ba kuma a yi ta fira ko kalle-kallen waya ba. Abu na uku, ma yubahu lil mu'takif, abinda ya halatta ga mai itikafi zai iya yi. Wa yubahu lil mu'takifi al khuruj min al masjid lima la budda minhu. Ya halatta ga mai itikafi ya fito daga masallaci domin ya je ya yi abin da ba makawa dole ne. Kal khuruj lil akli wa shurbi, kaman ya fita daga masallaci dan ya je ya ci abinci ko ya sha ruwa. Idan lam yakul lahu man yuhdiruhuma, idan ba shi da wanda zai kawo mai har inda yake a cikin masallaci. Dan malamai suka ce zaka yi itikafi idan bakin masallaci ana zuwa ana sai da abinci, wani lokaci sai ka je ka sai abinci, ka sai ruwa da komai, ka dawo ka ci abincinka da wannan, tunda wani abu ne wanda yake larura na rayuwa. Wal khuruju li qada'il haja, haka ma ya halatta fita domin biyan buƙata. Mutum yana buƙatar bawali ko bayan gari, ko yana buƙatar wanka da soso da sabulu, ko wanka na janaba, ko wal wudu'u min al hadath, ko alwala saboda kari ƙarami, wal iktisalu min al janaba, ko wankan janaba. Duk irin waɗannan abubuwan mutum zai iya fita ya je ya yi su idan yana itikafi. Wa yubahu lahu at-tahaddathu ila an-nasi fi ma yufid, ya halatta zai iya fira da mutane cikin abin da yake mai amfani. Amma wa su'alu an ahwalihim, kuma zai iya tambaya game da halin mutane. Kila an ji labari wani an mai rasuwa, ko wani ba lafiya ko kaza, mai kawo mai abinci ya ba shi labari, ya labarin wani, ya baba, ya mahaifina kuwa kaza, ko ya yara na kaza misali. To wannan babu laifi. Amma tahaddathu fi ma la yufid, amma firar da ba ta da amfani, wa fi ma la darurata fihi, da firar da ba larura a ciki, fa innahu yunafi maqsud al-i'tikaf, wannan yana kore manufar itikafi. Wa ma shuri'a min ajalihi, da abin da yasa aka shar'anta saboda shi, shine ai a kadaita da ibada. Mutum ya zama ya samu wani lokaci kawai ya gyara tsakaninsa da Allah, shine manufar. Wa yubahu lahu an yazurahu ba'd ahlihi wa aqaribihi, ya halatta wasu daga cikin iyalan mai itikafi ko ƴan uwansa na kusa za su iya kawo mai ziyara. Wa an yatahaddatha ilayhi sa'atan min zaman, amma za su iya tattaunawa ɗan wani lokaci. An gane ko? Wal khuruj min mu'takifihi li tawdi'ihim, sannan kuma zai iya fita daga masallaci zuwa haraba domin ya raka su. An gane ko? Li hadithi Safiyata radiyallahu anha, hujja akan wannan hadithin na Safiya, Allah ya kare da gare ta. Qalat, ta ce, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam mu'takifa, annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya kasance yana mai itikafi. Fa ataitu laylan, sai na kawo mai ziyara wata ran da daddare, in ji matarsa Safiya. Fa haddathtuhu, ne magana da shi. Thumma qumtu, daga nan sai na tashi, fanqalabtu, sai na juya dan tafi. Fa qama ma'i liyaqlibani, sai manzo Allah ya tashi tare da ni muka taho dan ya raka ni, sallallahu alaihi wasallam. Wannan ma hadisi ne muttafaqun alaihi. Alhadithu wa ma'ana liyaqlibani, in an ce liyaqlibani ay liyaruddani ila baiti, dan ya raka ni zuwa gida. Tunda annabi ga gidansa ga masallaci, shine ya tattaka mata. An gane ko? Ai a nan ne ma waɗansu da yake da ɗan duhu a gurin da annabi yake tsaye da Safiya, waɗansu matasa su biyu sun za su wuce, sun ga manzon Allah sun gane shi, amma ga shi tsaye da wata mace ba su gane wace ce ba. To shine sai suka yi sun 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 za su yi mata su wuce. Manzon Allah ya ce ku tsaya, ya ce wannan Safiya ce matata. Shine suka ce subhanallah ya rasulullah. Manzon Allah ya ce a'a, shedan yana gudana a cikin wato jikin ɗan adam kamar yadda jini yake gudana. Kada shedan ya je ya ɗarsa muku wani abu ku je ku halaka. Manzo Allah shi yasa ya musu magana. An gane ko? Shi yasa da wannan malamai suka ce duk wani abu da zai kawo zargi wajibi ne a kauda abu. An gane ko? Dan abin ya fito karara kowa ya gani. Shi yasa manzo Allah ya musu wannan.
Walil mu'takif an ya'kula wa yashrab, ya halatta ga mai itikafi ya ci ya sha, wa yanama fil masjid, ya bacci a masallaci, ma al muhafazati ala nadafati al masjid, tare da cewa kuma a kiyaye da tsaftar masallaci, wa siyanatihi, da kuma kula da masallaci. Kada a ce dan ana itikafi kuma sai a bar masallaci cikin datti da makamantansu. Na haka wannan shi ne abin da malamai suka kawo cikin abubuwan da ya halatta mai itikafi zai yi. Almas'alatu rabi'a, mas'ala ta huɗu, mubtilatul itikaf, abubuwan da suke ɓata itikafi. Ma'ana idan mai itikafi yayi su, to gaba ɗaya itikafin ya lalace. Yabdulul itikaf fi bima yali, itikafi yana ɓaci da abubuwa masu zuwa. Na ɗaya, al-khuruj min al-masjid li ghairi hajatin amdan, fita daga masallaci ba tare da buƙata ba kuma da gangan. Wa in qalla, koda kaɗan ne ba. Wa in qalla waqtul khuruj, koda lokacin fitar kaɗan ne, ko minti ɗaya ne kawai mutum ya fita daga masallaci, ya fita daga haraba kawai waje haka kawai ba tare da buƙata ba. An gane ko? Li hadithi Aisha radiyallahu anha, dalili shine hadithin na Aisha uwar mu'mini, Allah ya kare ta gare ta. Tace wa kana la yadkhulul baita illa li haja. Annabi sallallahu alaihi wasallam duk da masallacinsa, daga masallacinsa ga ƙofa nan zai shiga cikin gida, amma duk da haka manzo Allah baya shiga gidansa sai da buƙata. Idza kana mu'takifan, idan yana itikafi. Da haka in ya shiga gida kamar zai kama ruwa ne ko ya wanka ko wani abu irin buƙata na dan adam shine yake kai shi, sallallahu alaihi wasallam. Wa li'anna al-khuruja yufawwitu al-muktha fi al-mu'takif, kuma saboda fita daga masallacin yakan zama wato ya rasar da zama da lizimtar masallaci ga mai itikafi. Wato shi dama yana daga ma'anar itikafi shine lizimtar zama a masallaci, ba za ka fita ba sai dole. To kaga idan kana fita ba tare da buƙata ba da gangan, to kaga ka karya wannan ka'ida ta lizimtar masallaci. Wa huwa rukunul itikaf, wanda lizimtar masallaci kuma ɗaya ne daga cikin rukunan itikafi. Itikafi baya yiwuwa dole sai a cikin masallaci, kuma yadda Allah ya ce wa antum aakifuna fil masajid, kuna masu itikafi a masallaci. Wa tahhir baiti lit-ta'ifina wal aakifina war ruk'i sujud, ku tsarkake masallaci na. Allah yana gaya wa Annabi Ibrahim da Ismail, ku tsarkake ɗaki na saboda masu dawafi da masu itikafi. Kaga kenan a ina za su yi itikafin? A masallaci. Abu na uku da yake bata azumi shine aljima', wato kusantar iyali. Walau kana dhalika laylan, ko da da daddare ne, aw kana aljima'u kharij almasjid, ko kuma saduwa da iyalin a wajen masallaci aka je aka yi, to duk ya bata azumi, ya bata itikafi. Bi qaulihi ta'ala, saboda faɗin Allah ta'ala, wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid, kada ku kusanci iyalinku alhali kuna itikafi a cikin masallaci. Wa fi hukmihi al-inzalu bi shahawatin biduni jima'in, kuma yana daga hukuncin jima'i wanda shi ma in aka yi itikafi ya ɓaci, shine fitar da mani da sha'awa kuma ba ta hanyar jima'i. Kal istimna, kamar mutum ya istimna'i, ma'ana ya fito da wata hanya da zai yi dabara ya fitar da mani. Wa mubasharatu zauja, ko mutum ya rungumi matarsa fi ghairil farji, amma ba ta hanyar farjinta ba, ma'ana ya sadu da matarsa amma ba ta farji ba. An gane ko? Wannan kaga shi ma ya bata itikaf. Amma idan da mutum bacci yayi, kamar ya kwanta yana bacci sai mafarki a masallaci yana itikafi mani ya fita, kaga wannan bai bata masa itikaf ba, saboda fitar maniyin ba da san ransa ne ya fita ba. Abu na uku, zahabul aqal, yana daga abin da ke bata itikafi idan hankali ya gushe. Fa yafsudu al-itikafu bil jununi was-sukri Itikafi yana ɓaci ta hanyar hauka da kuma maye. Li khurujil majnuni was sukrani an kaunihima min ahli ibada. Saboda ƙa'idar shari'a, da mahaukaci da wanda yake a bige, to dukkaninsu ba sa cikin masu ibada. Ba wani yanayi da za su shiga a ce ibada suke yi. An gane ko? Da mai hankali da mahaukaci da kuma ɗan shaye-shaye, a lokacin da yake a bige, to itikafinsa ya bai zama itikafi ba. In yana cikin yi ne daga baya wannan abin ya zo, to suka ce shi ma itikafi ya riga ya wato ainihin ya ɓaci. An gane ko? To amma a nan akan samu mutum wani za ga yana da larura irin ta farfadiya wadda takan zo masa. Idan ta zo masa kuma yakan fita daga hayyacinsa ‘yan mintuna ko ɗan wani lokaci, kuma sai ya dawo normal. To kaga wannan ai shi larura ce. Na haka wasu malamai suna ganin shi wannan babu komai a kansa, tunda yanayi ne na larura. Ko wani maza ga yana da aljanu, kuma wani lokacin sukan bujuro masa. Idan suka bujuro sai ya zama ya fita daga hayyacinsa. To shi ma wannan larura ce, a ba komai a kansa. Abu na huɗu, alhaidu wan nifasu, sai kuma zuwan haida ko zuwan jinin biki, mace tana itikafi kenan. Li adami jawazi mukfil haid wan nufasa fil masjid, saboda rashin halaccin zaman mace mai haida ko mai biki a cikin masallaci. Da haka da zarar sun zo, to shikenan, a babu itikafi. Na biyar, ar-riddatu, sai kuma ridda, limunafati hal ibada, saboda ita ridda kuma tana kore ibada ne, ta rugurguza ta gaba ɗaya ma wacce aka yi a baya. In mutum yana musulmi, yana cikin wata ibada sai ya ridda, to wannan ibadar da yake ciki yanzu ta lalace. Sannan wacce ya yi tun daga ran da ya balaga zuwa lokacin da ya riddar, to nan ma wannan ibadar ta rugurguje duka gaba ɗaya. In ya yi aikin hajji, aikin hajjin ya rushe. In ya taɓa Ramadana sau 20, sau 30 a rayuwarsa, duk sun lalace. In yana da aure, macen ta saku. An gane ko? Saboda ya yi ridda, ya bar addini. Li qaulihi ta'ala, domin Allah yana cewa: la in ashrakta la yahbatanna amalu. Wallahi idan da za ka yi shirka, to wallahi aikinka sai ya lalace. Wa a cikin Suratul An'am ma da Allah ya kawo sunayen annabawa wajen guda 18, sai ya ce: walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malu. Idan da sun yi shirka, to da duk aikinsu ya rushe. Wa man yakfur bil iman faqad habita amalu wa huwa fil akhirati min al khasirin. Duk wanda ya kafirce bayan da yayi imani, to da aikinsa ya ruguje, kuma a ranar lahira ya riga ya tafi. Na haka ridda tana rugurguza aikin mutum. Na haka wanda yana cikin itikafi ya ridda, to itikafin ya riga ya lalace. Wannan shine abubuwa guda biyar da malamai suka kawo, wanda kowanne ɗaya zai iya raba mutum da itikafinsa, ya zama itikafinsa ya ɓaci. Kuma wannan shine ƙarshe a wannan babu. Na haka kai tsaye za mu shiga khamisan, babi na biyar, Kitabul Hajji, littafi na aikin hajji. Wa yashtamilu ala sab'ati abwab. Shi wannan littafin ya ƙunshi babi babi guda bakwai. Babubbuka bakwai su ne a ƙarƙashin Kitabul Hajj. Albabul awwal fi muqaddimatil Hajj. Babi na farko shine wato abubuwan da ake gabatarwa akan aikin hajji. Wa fihi masail, kuma akwai mas'aloli da yawa. Al-mas'alatu ula, mas'ala ta farko, fi ta'rifil Hajj, wajen bayani akan ma menene aikin hajji. Al-hajj fil lugha al-qasd. Nan ce al-hajj a larabci yana nufin manufa, wato abin da kai niyya shi shine al-hajj a yaren larabci. Wa fi shar'i, amma a wajen shari'a, a wajen malamai suna cewa alhajju at-ta'abbudu lillahi bi ada'il manasiki fi makanin makhsusin fi waqtin makhsusin Ala ma jaa fi sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wato ta'arifin aikin hajji shine at-ta'abbudu lillah, bauta ce ga Allah, bi ada'il manasiki, wajen bayar da ayyukan hajji, fi amakinin makhsusa, a waɗansu gurare keɓantattu, fi waqatin makhsusin, a wani lokaci keɓantacce, ala ma ja'a fi sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, akan abin da ya zo daga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine tarifin aikin hajji. Kenan aikin hajji ibada ne, kuma ya ake yin sa shine waɗansu ayyuka ne ake yi a wani guri. An gane ko? Za ku aikin hajji gaba ɗaya a Makka ake. A Madina babu wani aikin hajji ko ƙwaya ɗaya, ballantana kuma a wani guri a duniya. Da haka duk duniya sai an je Maka za a yi aikin hajji. To kaga makanin makhsus ke, guri keɓantacce, sannan kuma a lokaci keɓantacce, shine lokacin aikin hajji, a kwanaki 10 nan na farko na Zulhijja, tun daga kwanan ran 8 ga wata, an gane ko, zuwa bai fi kwana 4 ba aikin hajji an gama shi. Kuma za a yi shi ne yadda sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta koyar. Ga wanda ake farawa, daga nan sai wannan, daga nan sai wannan, har zuwa a kammala. Wani ba zai zo ya akasa yadda annabi ya yi ba kuma ya ce ya yi aikin hajji. Almas'alatu thaniya, sai mas'ala ta biyu, hukumul hajji wa fadlu, hukuncin aikin hajji da kuma a falalarsa. Na ɗaya, hukumul hajji, hukun wali qaulihi ta'ala, kuma saboda faɗin Allah ta'ala, wa atimmul hajja wal umrata lillah. Allah ya ce ku cika aikin hajji da umara domin Allah. Yana ibada ce da ake yin ta tsakani da Allah. Wali hadith bin Umar radiyallahu anhuma marfu'a, kuma saboda hadithin Abdullahi dan Umar, Allah ya kare da gare su, hadithi ne marfu'i, yana cewa buniyar islamu ala khamsin, an gina addinin musulunci akan abubuwa guda biyar. Wa zakara min hal Hajj, a ciki ya ambaci akwai aikin hajji. Wa qad ajma'at al ummatu ala wujubi al Hajj ala al mustati'i marratan wahida fil umri. Duk al'ummar musulmi ta haɗu akan wajibcin aikin hajji ga duk wanda ya samu iko sau ɗaya a rayuwarsa. Da haka shi sau ɗaya ake yi a rayuwa, shine na farilla ɗin. Amma ba laifi a yi na nafila, amma na farkon shine kawai wajibi. Abu na biyu, fadluhu, falala aikin hajji. Warada fi fadlil hajji ahadithun kathira, hadisai da yawa sun zo akan falala aikin hajji. Min ha, daga ciki, hadithu Abi Hurairah radiyallahu anhu marfu'a. Akwai hadithin Abi Hurairah, Allah ya kare da gare shi, hadithi ne marfu'i. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa al'umratu ila al'umra kaffaratun lima bainahuma. Tsakanin wannan umarar da wata umarar da mutum ya ƙara yi, to suna kankare zunubin da ke tsakaninsu. Ma'ana idan misali a ce watan da ya wuce ka je umara, sai wannan watan ma ka ƙara zuwa, to duk zunubin da kai daga watan da ya wuce zuwa wannan umarar Allah zai yafi. Ko bara ka je, bana ma ka je, to duk zunubin da ke tsakani sai a yafi. Ko shekara 3 da ta wuce ka je, yanzu ma ka je, to duk zunubin da kai sai Allah ya yafi. Wal hajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa al janna. Aikin hajji kubutacce daga duk wata matsala shine al mabrur, wanda babu wani abu da zai zame mai tangarda, an yi shi daidai da yadda shari'a ta ce, to shi ba shi da wani sakamako sai gidan aljanna. Hadisi yana cikin Sahih Muslim. Da haka duk wanda ya ji aikin hajji bai yi abin da ya bata mai aikin hajjinsa ba, to tukuicinsa shine gidan aljanna a wajen Allah. Kaga wannan yana nuna falalarsa, an gane ko? Wa qala sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man hajja lillah, duk wanda ya aikin hajji dan Allah, falam yarfuth, bai yi kwarkwasa ba, walam yafsuq, bai yi fasikanci ba, raja'a ka yaumi waladathu ummu, zai dawo garinsu kamar ranar da babarsa ta haife shi. Kaga ɗan jariri yana da wani zunubi?
To kamar haka mutum zai koma gare su. Shi ma wannan hadisi ne muttafaqun alayhi. Ila ghairi dhalika min al ahadith, akwai hadisai da dama bayan waɗannan. An gane ko? To yana daga falalar aikin hajji, guraren da aka shar'anta a yi ibadar aikin hajjin, to gurare ne masu daraja da albarka da falala. Duk duniya ba wani guri mai darajar waɗannan gurare, ta yanda wato akwai guraren da ma idan mutum ya tsaya ya roƙi Allah, to sai Allah ya amsa masa buƙatarsa kai tsaye. An gane ko? Shi yasa za ka ga magabata da zarar abubuwa sun rikice, to sai su tafi aikin hajji, saboda za su je can akwai waɗansu gurare masu darajar da in ka roƙi Allah, Allah yana karɓa. Amma yanzu mu matsalar mu shine yanzu an maida aikin hajjin ya zama na zamani, ya zama shi ma ya shiga social media. Za ga mutum ya je aikin hajji, gashi a wani wuri yana ɗawafi sai ya yi selfie, gashi a wajen Mina sai ya yi selfie, a wajen jifa sai yana ta turo wa mutane, ga tun daga airport fa yana ta yi, gashi mun je kaza, mun je kaza, sai ya zama kawai nuna duniya yake shi kawai ya je aikin hajji, amma manufar aikin hajjin babu ita. To shi yasa ma sai ga ba wato ba ruwan Allah subhanahu wataala da wasu da dama daga cikin irin wannan, sai ga an je buƙatar kuma ba za ta biya ba. Amma wallahi da za mu dawo irin yadda muke da, mu tsantsanta tsakaninmu da Allah, mu je aikin hajjin nan ba sai mun yi salbi ba, mun turo kowa ba, kawai mu yi ibadanmu tsakaninmu da Allah, to lalle ne za mu samu biyan bukatoci. An gane ko? Ai umaran nan ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce umara tana tafi da talauci, kamar yadda ka san wuta take fitar da datti idan an sa ƙarfe a cikinta. Za ga duk wanda Allah ya hore mai arzikin zuwa umara, to sai ka ga baya, wato yayi nesa da talauci. Saboda me? Saboda gurare masu albarka da yake zuwa yana addu'a. Amma yanzu duk an mai da ita salbi, to shi yasa sai ya zama albarkar sai ya zama ba a ganin ta. Almas'alatu thalitha, mas'ala ta uku, hal yajibu al-hajj fil umri akthara min marra? Shin ya wajaba a yi aikin hajji sama da sau ɗaya a rayuwa? La yajibu al-hajj fil umri illa marratan wahida. Aikin hajji baya zama farilla sai sau ɗaya a rayuwar musulmi. Wa ma zada ala dhalika fa huwa tatawwu. Wanda ya ƙara sama da sau ɗaya to nafila yi. Li hadisi Abi Hurairah radiyallahu an, saboda hadisin Abi Hurairah, Allah ya kare da gare shi. Annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qala, manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, ayyuhan nas, ya ku mutane, qad farada Allahu alaikumul Hajj, lalle Allah madaukakin sarki ya farlanta muku aikin hajji, fa hujju, ku dinga zuwa aikin hajji. Fa qala rajulun, sai wani mutum ya ce, a kullu amin ya rasulullah, duk shekara za mu dinga yi ya manzan Allah? Fa qala, sai manzan Allah ya ce, law qultu na'am la wajabat. Ya ce inda na ce eh, to da ya zama dole duk shekara farilla ne ga mai iko. Wala mastata'tum, kuma inda ya zama aikin hajji duk shekara ne, to manzo Allah ya ce wallahi ba za ku iya ba. Inda duk shekara ne ai kaga za a sha wahala. Wannan hadisi ne yana cikin Sahih Muslim. Wasu malamai kamar yadda Qurtubi ma ya kawo cikin tafsirinsa, wannan abin da wannan ya tambaya shine dalilin saukar da wata aya cikin Suratul Ma'ida: ya ayyuhal ladina amanu la tasalu an ashiya'a in tubda lakum tasu'ukum wa in tasalu anha hina yunazzalu alqur'anu tubda lakum afa Allahu anha. Wato Allah ya ce, ya ku wanda kuka gaskata Allah da manzansa, ku daina tambayar abubuwa, ba komai za ku dinga tambaya ba. Akwai abubuwan da in kuna tambaya, in aka bayyana muku ranku zai ɓaci. Da haka in kuma kuna tambaya lokacin da Qur'ani yake sauka, to lalle Allah zai tona abin, zai bayyana shi. An gane ko? Da haka wannan ayar tana nuna ba komai abin da shari'a ta shiru ba sai an tambaya ba. Don wannan tambayar da wannan sahabi yayi, manzo Allah sallallahu sai da ransa ya ɓaci da ya ce duk shekara. An gane ko? Kafin annabi ya ce eh duk shekara, shikenan ya zama farilla. Shi yasa manzo Allah ya faɗa, Ba a son yin irin wannan tambayoyin, musamman lokacin da Qur'ani yake sauka ko lokacin da wahayi yake sauka tsakankanin annabawa. Wannan yakan jawo sai kawai Allah ya saukar da hukunci, kuma ta ya zama yayi tsanani akan al'umma. ولأن النبي صلى الله عليه وسلم لم يحج بعد هجرته إلى المدينة إلا حجة واحدة. Kuma saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam bai aikin hajji ba bayan hijira da ya koma Madina sai sau ɗaya. Wa qad ajma al ulama wa ala anna al Hajj la yajibu ala al mustati illa marratan wahida. Da haka duk al'umma, duk malamai sun yi ijma'i, aikin hajji baya zama farilla akan musulmi sai sau ɗaya kaɗai a rayuwa. In yi sau ɗaya a rayuwarsa, to ya sauke farilla. Wa alaihi an yubadira bi adaihi, kuma wajibi ne akan musulmi ya maza maza da zarar ya samu damar aikin hajji, to ya maza yi. Idza tahaqqaqat shurutuhu, in dai sharaɗin aikin hajjin ya tabbata a kansa. Wa ya'zamu bi ta'khirihi, idan ya jinkiri to zai yi saban, zai zama ya shiga saban Allah, da gairu uzurin, in dai ba da uzuri ba. Haka da zarar ka samu damar aikin hajjin ka, kamar yanzu ana samu kaga wani talaka ne fitu, wani ma abin da zai ci a gida ba da shi, sai wani ɗan siyasa ko wani Alhaji sai ce ya biya ma aikin hajji. Da wani sai ka ji mutane ana wannan, ai gara a baka kuɗin ma ka ci abinci. An gane ku? Gara ce a kuɗin aka baka. Akwai wanda wani ma sai a ziga shi a ce ai shi gaskiya a bashi kuɗin, shi yanzu ba aikin hajji ne a kansa. Amma abinda kamar allajnatu da'ima ta malamai suka ba da fatawa, idan mutum gashi abinci ya fi buƙata, amma wani ya ba shi dama da zai je aikin hajjin, wani ya biya masa, to ya je aikin hajjin ya fi alkhairi fiye da ya ce a bashi kuɗin aikin hajjin ya ci abinci. Saboda wannan baka dama da ya da komai da komai da guzuri ka je ka dawo, to alkhairi ne ƙwarai da gaske. Wata dama ce wadda mai yiwuwa idan ta kuce ba lallai ka ƙara samun ta ba a rayuwarka. Da haka sai ka yi amfani da ita. In ya so kuma in ka je can sai ka roƙo abincin, shinkafa, sai a yi mata addu'a a can, sai ka ga ta samu ba tare da wata tangarɗa ba. Wannan shine abin da ya fi. Li qaulihi sallallahu alaihi wasallam, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: ta'ajjalu ila al-hajj, ku yi maza maza ku yi aikin hajji, fa inna ahadakum la yadri ma ya'ridu lahu, domin ɗayan ku bai san me zai iya bujuro masa ba. Ma'ana yanzu kana jin ka lafiya lau, ga dama aikin hajji. Kamar irin wannan mutum bai da abin da zai ci, an biya mai aikin hajji, sai ya ce shi a baya abinci. To ƙarshen ta kuma aka baka abinci kuma lafiya ta zo ka rasa ta, sai zama ko da ka samu damar aikin hajjin ba ka da lafiyar da za ka je. To kaga ashe kawai da zarar ka samu dama, maza gaggauta ka yi, shine wannan. An gane ko? Ko kuma ga irin abubuwan ma da suke faruwa yanzu na yanayi, yanzu ga wata cuta ta zawo, yau shekara 2 kenan ba a samu aikin hajji daga baƙi daga ƙasashe ba a jere. An gane ko? Wanda wannan shi ma wani abu ne da mutane da yake nan tun daga lokacin da Sheikh Muhammad ibn Abdulwahab ya yi tajdidin musulunci a ƙasar Saudiya, yau kusan shekara 300 da wani abu, to ba a taɓa samun ko shekara ɗaya an yi fashin aikin hajji ba sai wannan lokacin corona ne. Shi yasa mutanen wannan zamanin ba su san cewa ana iya samun ma wata matsala ta hana aikin hajji ba. Amma kaga kamar yadda Ibn Kathir cikin Albidaya wa Nihaya da kuma wasu malamai da dama, malaman tarihi, sun kawo cewa akwai shekaru da dama a tarihi da aka samu yankewar aikin hajji kwata-kwata ba yi, tun daga zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan rasuwarsa, an gane ko, har zuwa kusan shekara 700, 800 da wani abu ko sama da haka ma a tarihi. To an samu inqita'i, wato an samu yankewa, akwai shekarun da ba a samu zuwa aikin hajji. Ka akwai lokacin da sai da aka shekara 13 a jere ba a zuwa aikin hajji a tarihin duniya, saboda wani yanayi da aka samu na rashin tsaro, da yadda duk wanda zai zo zai iya salwanta, zai iya wato rasa ransa ko dukiyarsa ko wani abu makamancin wannan. To kaga ashe wannan abun ba bako ba ne, kamar yadda aka gani yanzu na cewa gashi an samu shekaru 2 ba tare da an yi aikin hajji musamman daga ƙasashen waje ba. Da Haka abu ne wanda yake ana iya samun sa. To za ka ga yanzu kila akwai wanda za ka ga bara ya biya, ya samu dama ya biya, ko ba a tafi ba. Wani an dawo mai ya ce a dawo mai da kuɗinsa, kuma da aka dawo mai da kuɗinsa kila ya shiga noma ko ya shiga kasuwanci ko kaza, yanzu kuɗin ma babu su, ko bai samu damar wanda zai iya biyan bana ko wata shekara ba. To tunda baka san me zai faru gobe ba, to da zarar mutum ya samu dama na ya je aikin hajji, to abin da ya fi gaskiya shine ya je, saboda ko irin wannan matsalar kaga da ba taɓa tunani ba ta corona ɗin nan, gashi ta zo ta hana al'umma zuwa aikin hajji. Wa qad ruwiya marfu'an wa mawqufan, an rawaito hadisi wani marfu'i ne, wana ya kai zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa mawqufan, wani kuma ya tsaya ne kan sahabbai, min turuqin, daga hanyoyi daban-daban, yuqawwi ba'daha ba'dha, sashen hanyoyin in an hada su za su iya ƙarfafa sashi. Shine man istata'a al-hajja, duk wanda ya samu ikon yin aikin hajji, falam ya hujja, amma sai bai aikin hajji ba, falyamut, to shikenan ya mutu, in sha'a yahudiyan, in ya ga dama ya je ya mutu ba Yahudi, wa in sha'a nasraniyan, in ya ga dama ya je ya mutu ba nasari. An gane ko? Shi wannan hadisin akwai dan maganganun malamai game da ingancinsa, kamar yadda ya zo cikin Nailul Awtar. Wasu malamai sun ce ya inganta zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wasu suka ce a'a, bai inganta, magana manzo Allah bace, a maganganun sahabbai ne. An gane ko? Idan haka ne, ala ayi hal wannan dai yana nuna maka cewa a duk mutumin da ya samu dama na aikin hajji bai je ba, to yana cikin fushin Allah, yana cikin sabawa Allah subhanahu wa ta'ala, saboda ga dama ya je amma ya je yaƙi. Shi yasa a waccan aya ta cikin suratu Ali Imran Allah ya ce wa man kafara fa inna Allah ghaniyun 'anil alamin. Duk wanda ya kafirce to Allah ya wadata daga abin da ke hannun bayi. Dan haka rashin zuwanka ba zai cutar da Allah da komai ba, ba abin da ka rage Allah subhanahu wa ta'ala da shi. Wannan shine ƙarshen wannan babun wanda a kansa za mu tsaya. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, da muka kuskure Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yau ina ga sati ne da muka ware domin amsa tambayoyi, inda mai tambaya zai iya bujuro da ita insha Allah. Wa alaikum assalam.
Wanda ya zo lokacin sallah ko raka'a biyu ko kuma dai ba a dai fara sallah da shi ba.
Na'am.
To addu'a da ake karantawa fara sallah kafin
Du'a'ul istifta.
Eh, zai yi ne ko kuma kawai zai shiga sallah?
Dan uwa yana tambaya, mutumin da ya zo masbuki kenan, ya tara ana sallah an riga an fara. Idan ya kabbarta harama ya shiga sallah, zai iya karanta du'a'ul istifta, addu'ar buɗe sallah, ko kuma yaya? To amsa a nan shine mutum ya zo ya tadda liman ya riga ya fara sallah, to ana iya zuwa a samu liman ɗin a yanayi ne daban-daban. Zai iya zuwa ya tarar sallar ana yin karatu ne a bayyane, kuma ƙila liman ya riga ya gama Fatiha ya shiga sura. Kaga duka a nan ko yana Fatiha ko yana sura, tunda a bayyane liman yake karatu, kai kuma ka zo ka same shi yana cikin karatu. To a nan kaga in kai kabbara harama abu biyu ne ya haɗu. Na farko ga du'a'ul istifta ana son kai, ita mustahabbi ce. Amma sauraron liman kuma idan yana karatu shi kuma wajibi ne. Kaga yanzu wajibi ya haɗu da mustahabbi, kaga wanne ne zai tura wani?
Wajibi.
Kaga wajibi ya ture mustahabbi kenan. Da haka yanzu kana kabbara harama sai kai shiru ka ci gaba da sauraron liman lokacin da ya zama yana karatu ne a bayyane. Amma da za ka zo misali da azahar ko la'asar ka tarar da liman a tsaye, Don haka in ka kabbarta, tunda baka jin karatun liman, a nan kana da dama kai du'a'ul istiftah, kai isti'aza da basmala, ka shiga Fatiha. Kila ma kafin ka gama Fatiha sai liman ya yi ruku'u, ko ka shiga sura ko baka shiga ba, in dai ya riga ya ruku'u kawai sai ka bi shi. Amma kana da daman buɗe sallah da istiftah, du'a'ul istiftah a wannan yanayi. To akwai kuma yanayin da zaka iya zuwa fitar da liman ya yi ruku'u, ko ya ɗaukako, ko ya yi sujjada, ko wani yanayin da ba a tsaye yake ba dai. To shi a wannan yanayin babu maganar du'a'ul istiftah kwata-kwata. Misali, in a ruku'u ka da shi da kayi kabbara harama, za ka iya kabbara harama da niyyar kabbara harama da kuma kabbarar shiga zuwa ruku'u. Za kuma ka iya tsayawa kai kabbara harama, sannan za ka tafi ruku'u kai kabbara ta tafiya ruku'u. To kaga da ka shiga ruku'u a wannan yanayin, to abin da ake yi a ruku'u kawai za ka ci gaba da yi. Kaga ba maganar du'a'ul istiftah a wannan yanayin. To shine yanda lamarin yake. Wallahu ta'ala a'ala wa a'lam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Karamakallahu.
Na'am.
Kamar mutum ne kun shiga sallah da liman.
Na'am.
To sai ka ji bayan kun shiga sallah sai ka ji liman yana tafka kurakurai a cikin karatun sallah tashi. To za ka iya, Eh, daga Fatiha har zuwa sura da ta sauwaka sai ka ji yana tafka kurakurai.
Na'am. Fatiha ko sura ko?
To za ka iya yin sallama ne ka rabu da shi daga sallar ko kuma yaya abin yake?
To yana tambaya, mutum ya zo ya tara ana sallah ya bi liman, sai ya je yana ta kurakurai a Fatiha da sura. To sallamewa za ka yi ko kuma za ka ci gaba da bin sa? To farko shi kurakurai na karatun Alƙur'ani, malaman Alƙur'ani ɗin sun kasa shi cewa ya kasu gida biyu. Akwai abin da suke kira al-khata'ul jalli, akwai kuma al-khata'ul khafi. Wato akwai kuskure babba. Kuskure babba shine wanda yake ɓata ma'ana, ya zama ma'ana tana canzawa. Thumma la tus'alunna, kaji shi yana thumma la tus'alunna yawma idin anin na'im. Kaga thumma la tus'alunna, Allah ya ce wallahi sai an tambaye ku game da ni'ima. Shi kuma ya ce thumma la tus'alunna, ba za a tambaye ku ba. Kaga wanda ya ɓata ma'anar abin da Allah yake nufi. Ko kamar a Fatiha kaji mutum yana cewa siratal ladina an'amtu alaihim. Kaga an'amtu a madadin an'amta. Kaga yanzu wai shine yawa mutane ni'ima, ba Allah ne ya musu ba. Ko to kaga wannan kuskure ne babba. Ko irin su alhamdu da ha babba, kaga alhamdu rushewa kenan. Alhamdulillah, wai rushewa ta tabbata ga Allah. A madadin alhamdulillah, yabo da godiya sun tabbata ga Allah. Ko da sauran kurakurai manya-manya wanda malamai suke faɗa, kamar masu cewa wala lalina ko wala rallina. An gane ko? Ka san wannan dallina ɗin tana shan wahala. Akwai masu cewa wala dalli, kaga dallina masu shiryatarwa, wai kada Allah ya sa ya cikin masu shiryatarwa. Balina kuma masu fitsari kenan, wai kar Allah ya sa ya cikin masu fitsari. Kaga shi ma wannan matsala ce. Ko rallina kuma sun ce fararen barewu kenan, wala rallina banda fararen barewu. To kaga duk wannan ɓata ma'ana ne. An gane ko? Wannan irin wannan shi ake cewa kuskure babba. Kuskure ƙarami kuma shine kuskuren da sai gwanayen Qur'ani ne suke iya ganewa. Kila ya furta harafi amma bai bashi sifarsa da ya kamata ba, ko wani abu makamancin wannan. To shi kuskure ƙarami dama da wuya mutum ya kuɓuta daga gare shi. Ko da Larabawa za ka ga suna yin irin wannan kuskure ƙarami ɗin. Don haka wannan shari'a takan yi uzuri a kansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ya zo ya samu sahabbai, akwai Larabawa, akwai wanda ba Larabawa ba a cikin su, ya zo ya tarar suna karanta Alƙur'ani. Manzo Allah ya ce to ko da kuna kuskurewa wajen karanta Alƙur'ani, to duka Ubangiji ta'ala zai ba ku lada. To Allah zai ba ku lada akan wannan abin da kuke. Shi kuskure babba malamai suna kasa wanda ya kuskuren gida biyu. Akwai wanda ko dai ya zama yana rayuwa a gurin da ba wani malami da zai iya inganta masa karatunsa. An gane ko?
Kana ɗan shiga ƙauyuka za ga mutane da addini, amma babu malamin da zai zo ya karantar da su. Hasali ma ba su san ma me suke yi kuskuren ba, saboda rashin isan musu da saƙo zuwa gare su. Kaga a wannan yanayin idan suka yi sallah a haka, sallah ta yi, babu wata matsala. In ka bi su kai ma sallah ka ta yi. Amma idan mutum ya zama gashi yana yin kuskure musamman a Fatiha, amma kuma bai je makaranta ba inda zai koya, ya ƙi, girman kai ya hana shi koya, ƙila ma ɗauka yake wai shi ne ma malami, an gane ko? Kuma an nusashe da shi cewa ya je ya koya ya gyara, ko an gyara masa ma, ƙila wani ma ya kira shi a keɓe ya gaya masa wuri kaza da kake faɗa a Fatiha ba daidai ba ne, to amma ya ƙi. Kaga wannan ya yi girman kai. Shi irin wannan in an san shi a haka, to kaga malamai suka ce shi kansa in ya sallah ba ta ba, kuma in an bi shi ma ba ta ba, tunda ya ƙi ne, ya ƙi karɓar gaskiya ne. An gane ko? Akwai wanda ma kuma za ka ga shi ya je wajen malamin yana koya, amma ya yi, ya yi, saboda wani za ga bakinsa ya riƙe, ba zai iya sarrafa bakinsa ya faɗi harufa yadda Larabawa suke faɗa ba. To kaga a nan sai a yi masa uzuri, shi ma babu komai, sallarsa ta yi, kuma wanda da ya bi shi sallah ta yi. To haka malamai da suke karkasawa musamman a Fatiha, don ita Fatiha ita ce dole, ita rukuni ce, amma sura sunna ce. Inda mutum zai sallah bai karanta sura ba amma ya karanta Fatiha, kaga sallarsa ta yi. An gane ko? Ya karanta Fatiha bai karanta sura ba, to kaga sallarsa ta yi. To Malikiya ne suke ganin kila sai yayi ba'adi ko sai yayi kabali in a bayyane ake karatu, in a waye in karatunta a bayyane ne bai ba, to sai yayi wato ainihin yayi ragi kenan, sai yayi kabali. An gane ko? Da shauransu. Amma wasu daga cikin malamai ma suna ganin kawai ba sai an yi komai ba, in dai Fatiha ta zo to sallah ta yi. Wanda wannan shine zancen da ya fi ƙarfi. Da haka duk rigimar akan Fatiha ne, cewa ana karanta ta daidai ko ba a yi. Wanda wannan uzuri, wanda yake nuna maka uzuri ake yi, uzuri ake wa mutane. Domin yanzu taron masallacin nan banda za a zo a ce kowa ya zauna nan a yi mai danja a Fatiha, to ba na jin akwai wani sai ɗaya ne wanda zai sha, ko ba haka ba ne? A ce komai sai ka yi shi 100% kowane harafi ka ba shi, fito da shi ta mafitarsa, ka ba shi sifarsa, an gane ko? Da sauran ƙawa'id tajwidiyya duka yi, ai ba wanda zai tsira sai illa man rahima rabbuka. To kaga shi uzuri ake yi, dan ana sa mutanen masu zafi da yawa, an gane ko? Dole sai an yi wa musamman dattijai wanda ya tashi shekara da shekaru. Yaduwar ilimin tajwidi za ga daga ATS ne, wajen daga 1986 da aka fara musabaka a ƙasar Saudiya. To daga lokacin ne tajwidi ya bayyana sosai a ƙasar nan. To za ga iyayenmu da yayyenmu da suka taso a wannan lokacin babu tajwidin, kuma mutum ya girma bakinsa ya riƙe, ya ɗan je ya yi, ya yi, amma dai abin ya gagara. To kaga dole ya zama a mu kasance masu yi wa mutane uzuri a kan wannan. Wallahu a'lam.
Assalamu alaikum.
Na'am, alaikum salam.
Kamar sallah a gaban liman, na ga kamar wasu wurare suna suna ba ta yi ba, sun wanda suka sa
Alama.
Amma na ga muna sallah a gaban liman ko da wuri a baya. Sani ko mazhabar musulunci ko da wannan.
Yana tambaya game da sallah a gaban liman. Ya ga a ƙasar Saudiya suna sa alama cewa kar a yi sallah a wajen a gaban liman. To lallai kam akwai wasu athar da hadisai da suke nuni annabi ya hana sallah a gaban liman, sai dai inda larura. Kamar an rasa yadda za a yi, ko ina ya cika, to babu laifi za a iya yi a gaba. Amma idan da guri a baya aka yi a gaban liman, shine aka yi maganganu na malamai. Wasu suna ganin sallar ba ta yi ba, wasu kuma suna ganin sallar ta yi amma an aikata makaruhi. Bai kamata a wuce gaban liman ya zama ana sallah ba, sai a yi a bayansa. Wannan shine al'asl. Dan dama Imam daga amam ne, Imam liman kenan. To daga amam, saboda liman shine a gaba. Wa waja'alna lil muttaqina imama. To kai sai ka zo ka wuce gaban Imam din, sai ka ƙara, sai ka je amam din sa ka tsaya. To waye liman, kai ko shi?
Ka saba wa ka'idar limanci. Shi yasa kowa ya zama yana baya, shi liman yana gaba, shi ne ka'ida. Amma idan an rasa al'asuli, idan ka zo masallaci ko ina ya cika, to amma ga gurin da aka yi wa liman sai zama gefensa dama ko hagu akwai guri, to ƙa'ida sai ka zo kujeru kamar yadda Abu Malik ya kawo cikin Sahih Fiqh Sunna, sai ka zo ka daidaita sahu da liman kamar yadda mutum biyu za su yi sallah. Idan wani ma ya zo sai su ƙaru, sai a ƙaru ɓangaren dama har sai ya cika. Idan ya cika, sai kuma ɓangaren damar liman ɗin shi ma sai a ci gaba da ƙaruwa har a cika ɓangaren hagu. Kaga liman ɗin yanzu ya dawo sahun gaba kenan, ya zama yana tsakiya. To wannan shine abin da ya fi duk kafin dai a ce za a je gaban liman. Duk wannan malamai suka ce duk sai an samu wannan kafin a ce za a wuce gaba a gaban liman a ce za a yi sallah. Wallahu a'lam. Wannan yana tambaya, malam, menene hukuncin tsoho ko tsohuwar da idan kaga suna bautawa Allah ba daidai ba, idan kai musu gyara sai su ce tun kafin a haifi mahaifinka muke yin haka? Eh, to wannan wani lokaci kuskuren daga kai ne da kake son za ka yi musu gyara. Ba yadda za a yi mutum ya shekara 70, 80, kuma shi a fahimtarsa shi mai ilimi ne ma, yana ganin abin da yake daidai ne, kai kuma sai ka zo ɗan bana bakwai ka ce za ka gyara musu. To in ba ka da usulubi, wato in ba ka da hanya na mai kyau wajen isar da saƙon gyaran, to sai ka jawo gyaran naka ga shi ne daidai, amma sai a ƙi karɓarsa. Wannan dama matsala ce ƙwarai. Shi yasa a wato hanyar koyarwa tana, hanyar da'awa tana da matuƙar muhimmanci, fiqhud da'awa. Shi yasa wata rana Imam Malik da shi da Abdullahi ibn Mubarak suna yawo a garin Madina. To sai suka ga wani dattijo, lokacin suna matasa su, sai suka ga wani dattijo yana alula, amma alula tashi bai iya ba, ba daidai yake ba. To sai suka yi dabara tun kafin su same shi, sai suka yi, mutumin nan ba daidai yake ba, eh, ya za mu? Sai suka ce to ga wata hikima da za mu. Da suka je suka gaida wannan dattijo, suka ce, baba, musu muke yi, ni na ce na fi abokina iya alwala, shi kuma ya ce ya fi ni iya. To shi ne muka ce to duk dai gaba ɗaya mu aje wannan musu namu, mu zo ka raba mana gardama. Kaga baba, tun da kai ka daɗe kana da shekaru, ka fi mu ƙwarewa da iyawa, ni Malik zan yi alwala ka gani, shi ma Abdullahi zai yi alwala ka gani, a cikin wanda ya fi iyawa sai ka ce shi ya fi iyawa, sai ka ba mu Malik. Kaga wata hikima ta manyan malamai. To da haka Imam Malik sai ya alwala daidai yadda ake, yadda ta zo a shari'a. Shi ma Abdullahi ibn Mubarak ya alwala daidai. Sai suka ce to baba, me zaka ci? Sai shi alwala duk kun fi ni iyawa. Ci ai ni ba ma haka nake alwala ba, ai ni yanzu kun koya min ma yadda ake alwala. Kaga sai suka koya min alwala kuma da hikima ba tare da wani abun nan ba. Don haka gaskiya ana samun matasa wani lokaci sai ka ga cewa suna son za su kawo gyara, amma sai su raina wa mutum abin da ya daɗe yana yi shekara da shekaru. Gaskiya ba zai gamsu da kai ba idan ya zama ka raina masa. Shi yasa wani lokacin ƙila za ka ga ga wani dattijo ko ga baba yana abu ba daidai ba, ba kai ne ma ya kamata ka je kai masa gyaran ba. Ƙila sai ka nemi mate nasa, wato sa'ansa wanda yake ya gamsu da shi, sai shi ya je ya koya masa ko ya masa bayani ko wani abu makamancin wannan. To da haka sai ka ga ya karɓi gaskiya ɗin ba tare da wata matsala ba. Wallahu a'lam.
Kala yi magana ta
An yi magana mai?
Ta buƙatu muka ya ce istighfari da tuba bambanci a ciki.
Eh. To bambancin istighfari da tuba, shi tuba daga at-tauba ne. At-tauba yana nufin shine mutum ya yanke, yankewa. Wato kamar mutum yana aikata wani abu na sabo ya yanke, ya daina. Ka fahimta? Dan haka in ka daina wannan abu to ka tuba ke. Shine Allah ya ce wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihuna. Ku mu'minai gaba ɗayan ku tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ma'ana ku dawo ku bi Allah, abin da yake na sako ku daina. Shi kuma istighfari shine roƙon gafarar Allah. Ka dinga roƙon Allah ya gafarta maka na zunuban da ka aikata, kana neman yafiyar Allah subhanahu wa ta'ala.
Tuba da littafi.
Na?
Sharɗin tuba da kuma istighfari.
Eh.
Ba za a yi shi tuba a cikin.
Shine wato ya dinga nuna ya tuba ga Allah. Ai ka gane, tubtu ilaika. Eh, da nadama da sauran sharɗan tuba ɗin shi ake nufi. Mai tambayarsa ta biyu ya ce, malam, cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai hadisin da ya magana akan wani zamani da zai zo masu mulkin mutane ba su damu da abin da al'amuransu suke ciki ba. To akwai hadisai kamar yadda Imam Nawawi cikin Riyadus Salihin ya yi babi guda, babi da ya bayani akan shugabanni da kuma wajibcin yi musu biyayya. An gane ko? Ya tattara hadisai da dama. Daga ciki akwai hadisin da ya kawo Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa satarauna ba'di athara. Wato manzo Allah ya ce za ku ga san rai, san kai a baya. Ma'ana nan gaba bayan wucewa zamani in ya zo daga baya, to za ku gamu da san rai, za ku gamu da shugabanni su dinga fifita kansu a kanku. To har sahabbai suka ce, ya Rasulullah, to a lokacin me ya kamata mu yi? Manzo Allah ya ce ku yi haƙuri, ku yi musu biyayya har ku haɗu da ni a tafkina. An gane ko? To akwai hadisin ma da manzo Allah ya ce nan gaba za ku samu wasu shugabanni, su in suka zo su ne muku sallah, za su dinga rage wani abu a sallah. Sallah ba ita ma ba za a cika ta daidai ba. To har sahabbai suka ce, to ya Rasulullahi, sai mu musu tawaye? Annabi ya ce a ku bi su, sai dai idan kuka bi su sallar ku ta ku sallar ta yi, su kuma tasu da suka rage wannan abin da suka rage din sallar ba ta yi ba. An gane ko? Wani hadisin ma manzo Allah ya ce a ku yi wa shugabanni da'a. Ya ce ko da suna dukan ku da bulala, kullum sai sun zane ku, to manzo Allah ya ce a musu da'a. Ya ce illa idza ra'aytumul kufra bawahan, sai dai idan kun ga kafirci karara. In ce bawahan shine kafircin da ba zai ɗau tawili ba shi ma. A ce ga wani shugaba ya zo da wani abu arnanci ne tsantsa, ya ce dole sai kun yi, bai halatta a nan a yi masa da'a. An gane ko? Da sauran hadisai da dama. Wani hadisin ma manzo Allah ce nan gaba za a samu shugabanni za su dinga tsine wa talakawa, talakawa ma su dinga tsine musu. Za a yi wannan. An gane ko? Ma'ana dai in ka dubi hadisan da ya zo cikin Riyadus Salihin da sauran gurare da malamai suka yi rubuce-rubuce, wannan da yana nuna maka za a samu shugabanni azzalumai a zamani daban-daban. An gane ko?
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
To, kamar sallar ƙiyamul laili an ce a yi ta a kashin ƙarshe na uku na cikin dare. To sai zama da mutum ya tashi a wannan lokacin. Mutum ya iya yin wannan ƙiyamul lailin a gida ko ya iya tafiya in yayi a masallaci ma duk ɗaya ne?
To bari in ƙarasa. Za a samu shugabanni masu zalunci iri-iri daban-daban. Ga hadisin da manzo Allah ya ce mutum biyu ‘yan wuta ne ban gansu ba. An gane ko? Na farko akwai mutane da za su zo da wata bulala kamar jelar a saniya su dinga dukan mutane. Wasu malamai sun fassara da azzaliman shugabanni. Sannan ga mata da za su zama kasiyatun ariyat, ga su da tufafi amma kuma tsirara su, kamar irin yan biki ɗin nan da ake yi. Manzo Allah ya ce a ko ƙanshin aljanna ba za su ji ba, duk da cewa aljanna idan ya rage saura tafiyar shekara 500 ana iya jin ƙanshinta. Da haka dai akwai hadisai da dama ƙwarai da gaske da suke nuna samun zalunci cikin na shugabanni. Abin da yake wajibi akan talakawa shine haƙuri, sannan kuma da yin addu'a ta alkhairi da neman sauƙi daga su shugabannin. A dinga musu addu'a mai kyau, kada kuma a dinga tsine musu, ana zagin su, ana tofin Allah tsine a kansu. To wannan zai sa su ƙara lalacewa, kuma idan suka ƙara lalacewa sai kaga al'amuran ku sun ƙara lalacewa. Da haka shi shugaba in kai masa addu'a mai kyau kaman kanka kaiwa, saboda shi ne kaman direba ne a mota. Kaga in direba ya samu matsala, har duk fasinjojin kowa zai samu matsala.
Amma in ya zama komai na tafiya daidai, to kaga fasinjoji su ma komai zai tafi daidai. To haka shugabanci yake a cikin al'umma. Don haka wajibi ne a mu kame daga zagin shugabanni. Shi yasa Imam Ahmad, Imam Ahlus Sunnah wal Jama'a, yana cewa da a ce ina da wani alkawari tsakanina da Allah zai amsa min addu'a ƙwaya ɗaya tak kawai. Ya ce to da addu'a da zan yi, zan ce Allah ya shiri shugabanni na. Ya ce domin na san in shugabanni suka shiri, to hanni ma na shiri, al'umma ma kuma sun gyaru. In suka lalace, kowa ma ya lalace. Don haka wannan abu ne wanda yake wato ainihin a fili, abu ne wanda yake ƙarara. Allah subhanahu wataala ya ba mu shugabanni na ƙwarai. Tambayar ka game da lokacin ƙiyamun laili, an fi so a goman ƙarshe, wato a kashi 2/3 na dare, a lokacin aka fi son ƙiyamun laili, kamar yadda hadisai da dama suka yi nuni, musamman ka ɗau hadisin Abi Huraira muttafaqun alai. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa yanzilu rabbuna tabaraka wa ta'ala idza dhahaba thuluthul layl al-akhir. Wato Ubangiji ta'ala yana sakowa ila sama'id dunya, zuwa saman duniyan, idan 2/3 na dare ya wuce. Yana cewa man yas'aluni fa aghfiru lahu, fa aghfiru lahu, man yastaghfiruni fa aghfiru lahu. Wa zai roƙe ni gafara na gafarta masa? Man yas'aluni fa ajibu la. Wa zai roƙe ni buƙatar sa in biya mai? Duk lokacin da kashi 2/3 na dare, kamar a ce daga ƙarfe 3 zuwa huduwar alfijir, to Allah zai sauko ya dinga neman wa yake neman gafara, wa yake da buƙata zai biya masa, har sai alfijir ya keto. Wannan lokacin yin ƙiyamun laili a lokacin ya fi daraja saboda dacewar da wannan yanayin. To malam yana tambaya, mutum zai in kamar mutum ya tashi a wannan lokacin ya yi a gida shi ya fi ko ya zo masallaci ya yi a masallaci? A ƙa'ida shi ne kamar yadda Ibn Hajar cikin Bulugul Maram ya kawo hadithai a babin kitabus sala, musamman kuma babu qiyamul layl, babu salati qiyamul layl, wato babin da yake bayani kamar da sallah cikin dare. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallama duk wata sallar da ba ta farilla ba, to a gida ya fi. An gane ko? Duk sallar in ka ga Annabi yayi nafila a masallaci, sai idan ya zama a ko wani dalili ya sa zai ci gaba da zama a masallacin, ba zai koma gida ba, to sai ya yi nafilar a masallacin. Amma ƙa'ida duk nafila manzo Allah a gida yake, musamman ma qiyamul layl a gida Annabi sallallahu alaihi wasallam yake. To da haka an fi so ka yi a gida, saboda sallah a gida ta nafila tana da fa'idojinta. Daga cikin fa'idojin shine mutum ya fi samun ikhlasi, wato yi dan Allah. Amma an ka zo masallaci aka kana ta sallah, mutane suna kallon ka, to sai ga mutane suna ga ai wani akwai ƙoƙari, akwai ibada. Wani ma sai ga kun gaisa, kai mala akwai himma. To daga nan ana gaya ma wannan, kila sai shedan ya zo ya shige ka, sai kai ma ka rudu da kanka cewa kai ai fa ina da ƙoƙari. Ko kuma yanzu ka dinga kamewa kana sallar dan mutane su ce ma ka iya, shi yasa kake yi. To amma in a gidanka ne, a ɗakin ka, kila ma ka tashi matarka tana bacci, ƴaƴanka suna bacci, daga kai sai Allah, ka tashi kai sallar, to zaka fi tsakaninka da Allah. To sannan kuma gidan naka zai zama rayayye saboda wannan nafilar da kake yi. Manzo Allah ya ce la tattakhidhu buyutakum quburan, kakku riki gidajen ku zama kamar makabarta, ba kwa sallah. In kana sallah, da ka fara sallah a gidanka, Allah zai turo mala'iku da za su zo suna kula da sallar, suna rubuta ladanta. In ka gama kuma za su ɗauke ta su kai wa Allah. To kaga gidanka zai zama akwai mala'iku da za su dinga zirga-zirga saboda wannan sallah da kake yi a gidanka. Sannan kaga in kana kiyamul lail kana karanta Alqur'ani, shi kuma karanta Alqur'ani kamar yadda ya zo cikin hadisi, duk gidan da ake karanta Alqur'ani, sawa'un wannan a sallah ne ko ba a sallah ba, to mala'iku a sama suna hango gidan, kamar yadda kaga muna hangen taurari a nan daga nan duniya, muna hangen taurari masu haske can da can. To kamar haka mala'iku suke hango duk gidan daga wani ya tashi yana kiyamul lail yana karanta Alqur'ani, to mala'iku suna hango haske a gidan. To kaga duk wannan zai taimaka maka ƙwarai a wajen samun irin wannan alkhairin, a cewa ka yi a gida ɗin shine abin da yake. Lokaci ya cika, sai mu yi haƙuri, ya yi lokacin mu ya ƙure, sai wani satin insha Allah. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa assalamu alaikum.